A ƙa'ida, kalmar jihadi abinda take nufi shine taimakon addini, ba wai ɗaukan makami a yaƙi ba. Gina masallaci jihadi ne, gina makaranta jihadi ne, ka je ƙauyen da babu ruwa ka tona musu rijiya sunansa jihadi, inda babu famfo ka je ka yi jihadi ne, ka ga dabba za ta halaka ka kuɓutar da ita daga halaka jihadi ne, ka ga kare zai mutu ka ɗebi ruwa ka bashi ya sha ya rayu jihadi ne. Fi kulli kabidin ratbin sadaqa. Ka ga kuliya a halin halaka ka kuɓutar da ita jihadi ne. Kana tafiya akan hanya ka ga an yi hatsari, mutane za su halaka, ka je ka cire su. A ciki akwai Muhammadu, akwai Ibrahim, akwai Christopher, akwai Jacob, duka ka taimake su samu lafiya, jihadi ne a Musulunci. Ka karantar da addini jihadi ne. Ka ɗauki dukiyarka ka taimaki masu ƙaramin ƙarfi jihadi ne. Kalmar jihadi tana nufin taimakon addini da kuma al'umma don Allah ya yarda da kai. A cikin al'umman nan akwai ma wanda ba musulmi ba, in ka taimake shi Allah zai iya baka lada. Shine walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu. Ibnu Uthaymin rahimahullah yana sharhan ayan nan, ya ce a wannan zamani mun fi buƙatan taimakon addini da ilimi fiye ma da ɗaukan makami a filin daga da ake yi in buƙata ta kama. Don me? Don shi addini ya fi ba da priority akan kuɓutar da mutane daga halaka, su tsira a duniya da su tsira a lahira. Zan wani abu ya faru ka zama sanadin mutum ya bar duniya ba shine priority addini ba. Priority addini shine ka kuɓutar da rayuwar mutum daga halaka. Wanda ya kuɓutar da wani daga halaka, ladansa a wurin Allah ya fi wanda ko da ku an cika sharuɗa na alkital ya je ya sanadin kitali ya zama sanadin wani ya bar duniya. Saboda me? Saboda addini kullum yana fifita kuɓutar da mutane daga damuwa, daga halaka zuwa ga tsira, saving rayukansu daga hatsari zuwa ga aminci, shi ya fi komai. A kuma duk waɗannan abubuwan babu saving abu da ke da muhimmanci kamar wanda ake yi da ilimi. Ilimi na Ƙur'ani, ilimi na hadisi, ilimi na kaɗaita Allah, ilimi na likitanci, duk ya shiga ciki. Da ilimin likitanci da Allah zai baka, sai ka yi zama sanadin da Allah zai ba wani lafiya ya kuɓutar da rayuwarsa daga halaka. Likitoci nawa Allah ya yi aiki da su ya kuɓutar da wasu daga halaka? Suna nan da yawa. Idan suka yi wannan don Allah fa, a wurin Allah suna da ladan jihadi ne. Kar mu riƙa takaita kalmomi na Ƙur'ani zuwa ga ma'ana da take takurarriya guda ɗaya don son rai. Abin da take nufi shine taimakon addini da taimakon jama'a don a nemi yardar Allah. In ka taimaki jama'a kowane hali, yanzu halin da ake ciki na kunci, ka sayi shinkafa, gero ne, shuga ne, ka tura wa mutane su ci abinci, jihadi ne. Wannan shine fa ma'anar kawai yin abu na taimako. Ka taimaki wani, ko taimakonsa addini ko a rayuwar duniya, ka kuɓutar da shi daga wata damuwa da yake ciki, kuma ya zama cikin kuɓutar da shi din ka bi irin hanyar da Allah yake so a bi, shine ma'ana. Sannan kuma wa ya alama sabirina, Allah ya san masu haƙuri. Ababe biyu ne a nan. Na farko jahadu, shine gwagwarmaya, jajircewa, togewa akan neman yin duk abin da ya dace. Na biyu haƙuri, juriya. Waɗannan su ne qualities biyu da Allah ya kira. Idan aka yi su don Allah sai a tafi aljanna. Shine am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum wa ya'lamu as-sabirin. Abu biyu ne, al-mujahada wal musabara, al-jihad was sabr, taimako da haƙuri. Ka taimaki jama'a kuma ka yi haƙuri wajen bin Allah a cikin duk halin da ka samu kanka, ka jure ka ci gaba da yi. To idan ka yi wannan shine zai baka aljanna.